Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ci gaban labarinmu Bintoto ɗiyar Gwaggo kashi na 9. Idan kai baƙo ne a cikin wannan tasha tamu, don Allah ka danna mana subscribe, like, share, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Don ubanki sai kin bar min gidana, tunda ba da kuɗin tsohuwa na siya ba. Wallahi na yi da na sanin auren ki Raihana. Babu abin da kika iya banda gidadanci da saka min ido. Look, nan gidana ne. Ina da damar na kawo duk wanda na ga dama. Ke baki isa ki sa na daina shaye-shaye ba. Mata ko dole na kawo duk wacce na ga dama. Ke bari na gaya miki, idan ina sunna da ke kamar tuwo da miya haka nake ji saboda na saba da ɗanɗanonki. Kullum haka kike babu sauyi. Kin ga ko dole na nemi sabuwar rijiya mai ni'ima na zura gugata. Wani irin kukan baƙin ciki Raihana ke yi, cikin muryar kuka ta fara magana. Hashim, ni ban hana ka ƙara aure ba, amma don Allah ka daina kawo min karuwai cikin gidan aurena. Da mace fa na ga kuna fasikanci a kan gadona, kuma babu alamar nadama ko nuna kunyar idona ka ci gaba da harkarka. Ba zan iya jure wannan cin mutuncin ba, ba zan iya ba. Na gaji, na gaji. Ta kai ƙarshen maganar cikin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kallonta yake jikinsa na tsuma tamkar mai farfaɗiya. An taɓa zuciyarsa kuma ta kirawo ta da karuwa. Yarinyar da yake ji zai iya ɓatawa da kowa a kanta, saboda irin daɗin da take jiyar da shi. Ta san ta kan namiji, shi yasa ta gama mallake zuciyarsa. Sai da ya tsalle ya kifa mata mari, kamin ta dawo hayyacinta ya sake marinta. Cikin rufewar ido ya rufe ta da duka. Kasancewar ƙwayar da ya sha ta gama haukata kansa, a sama yake jin kansa. Kutumar uban can, Yasin he ka gane shayi ruwa ne. Bintoto da ke tsaye hawa na uku gidanta, ta ce tana sauka ƙasa da uban gudu. Kasancewar idan tana hawa na uku, tana hangen gidajen da ke maƙotaka da su. Shi yasa ta ga duk abin da ke faruwa, kuma ta ji maganar su kasancewar da ƙarfi suke magana. Lokacin da ta sauko falon hawa na ɗaya, santsin tare ya kwashe ta ta faɗi. Amma a haka ta miƙe tana falfalawa da mugun gudu, kamar ɓarawon da rundunar 'yan sanda da sojoji suka biyo suna ƙoƙarin kamawa. Madam lafiya, madam me ke faruwa? Masu aikin gidan mata ke tambaya cikin tashin hankali. Ko ta kansu bata bi ba, masu gadi na ƙoƙarin hana ta fita ta yi tsalle ta kai ma ɗaya harbi a ciki. Dole suka janye suka bata hanya, tunda babu damar riƙe ta su haɗu da fushin oga. Kasancewar sun san halin kishinsa, cikin tashin hankali wasu suka bi bayanta, wasu kuma suka kira Taj suka sanar da shi abin da ke faruwa. Daga ita sai rigar atamfa ɗinkin bubu, kanta babu kallabi, haka ma ƙafarta babu takalmi. Tana zuwa ƙofar gidan ta tura cikinsa, gate ɗin a buɗe yake. Shigarta ta yi daidai da lokacin da Hashim ya saka ƙafarsa, ya shuri Raihana a ciki ta goce, kamin ya mayar da ƙafar ƙasa kamar walƙiya haka Bintoto ta riƙe ƙafar ta ja baya. Tun kake ji ya faɗi ƙasa yana danna ashar, don a tunaninsa Raihana ce ta kayar da shi. Kafin ya samu damar magana ta shiga dukansa da muciya da ta ɗauko tun daga gidanta ta zo da ita. Hashim na ƙoƙarin tashi ta yi saurin doka masa muciya a kan mazaunansa. Cikin azama ya buɗe baki ya dinga kurma ihu, don duk a tunaninsa gamo ya da mutanen ɓoye. Musamman da ya kalli Bintoto ya ganta ‘yar ƙarama fara tas, ga kuma sumar kanta da babu kallabi ta sauko har ƙasan mazaunanta. Ita kanta Raihana baya ta ja tana ƙirmar tashin hankali, gani take idan ta gama da Hashim kanta za ta dawo. Ganin sai dukansa take babu ƙaƙƙautawa ya saurin tashi yana ƙoƙarin guduwa. Ita ma ta sake doka masa muciyar a gadon bayansa. Ya saki ƙarar azaba ya faɗi ƙasa yana zunduma ihu. Cikin ihun yake faɗin, "Wayyo Allah na, dan girman Allah ku min rai." Cikin bala'i ta ce, "Yi min shiru mutumin banza azzalumi. Uban me matarka ta maka kake dukanta har da zaginta? To wallahi ko kallon banza ka sake mata sai na sa honi ya kulle ka gidan maza." Tunda ta fara magana ya fahimci mutum ce, amma duk da haka ya tsorata da lamarinta. "Ke wace ce da zaki zo har inda nake ki dake ni? Na ce wace ce ke? Wallahi yau sai dai uwarki ta hai." Bai ƙarasa ba ta dunƙule hannunta, kamar wacce za ta yi wrestling ta kai ma bakinsa hauri da ƙafa da hannu. Wata irin azaba ta ratsa sa har kwanyarsa, kamar wani ƙaramin yaro haka Hashim ya fashe da kuka, don babu ƙarya ya ji zafin duka. Musamman da ya ciro hannunsa a baki ya kalli hannun ya ga jini. Dama ba shi da wata juriya, saboda irin gatan da yake samu gurin iyayensa. Kasancewar shi kaɗai Allah ya ba su, gashi suna da kuɗi sosai, shi yasa ya taso babu duka babu ƙyara. Duk abin da yake so shi suke masa. Ta saka hannu tana riƙe ƙugunta, ta kuma yi masa kallon banza. Ta kalli wata mata da wasu maza biyu da ke tsaye suna mata kallon tsoro, don sun yi tunanin mahaukaciya ce. Shi yasa suka kasa ƙarasawa su ƙwaci Hashim, gudun su ma su sha dukan a banza, don ko ƙararta suka yi ba a shari'a da mahaukaci. Shi yasa suka ja gefe, ɗaya daga cikin samarin ya kira 'yan sanda. Sai da ta gama ƙare musu kallo sannan ta murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Ta yi taku uku ta juyo ta kalle sa ta ce, "Ni ce nan matar Honi, Kuma ɗiyar Gwaggo ko ka ce Bintoto. Kai kira ni da matar Honi ko kuma ka ce Fatima, don Honi ya hana a ce Bintoto. Kamar ruwa ya cinye su haka suka tsaya suna kallon ta. Ko a jikinta ta gyara tsayuwa tana kallon Raihana ta ce, ke kuma ga jaka, sai ki tsaya kina kallon ginshiƙeƙen ƙato yana jiggarki. Ai ware hannu zaki yana dukan ki kirama. Ke da shi duk mai ƙarfi ya kashe marar ƙarfi. Ko banza idan kika mutu kin yi shahada, kin mutu a filin daga. Kuma ba za a saka ki cikin ragwayen mata ba. Yasin idan kika ga ba za ki iya ramawa ba, ki bari sai ya dawo kasuwa, ki tafasa ruwan zafi ki heƙa musu daga shi har ita, ma ga ƙarshen jaraba. Ke kina ji ko? Idan ya sake dukan ki ga gida na can ki shiga ki gaya min, Yasin sai ya gane shayi ruwa ne. Duk irin halin da suke ciki sai da suka fashe da wata muguwar dariya. Musamman yadda take magana tana nuni da hannu. Cikin baƙin ciki Hashin ya tashi yana dafe bakinsa da ya suntun ya tashi kamar shantu. Ya ce, to uban wa ya gaya miki dukan gaske nake mata? Kai, ka zagi ubana? Ta ce tana rarumar muciya da ta yasar. Ganin ta ya kansa gadan gadan babu shiri ya kwasa da gudu, ita ma ta rufa masa baya. Mutanen gurin banda dariya babu abin da suke. Musamman yadda Hashin ke gudu a tale sabida dukan da ta daka masa a muciya ɗazu. Ta ɗaga muciyar za ta sake doka masa ta ji an yi sama da ita. Tana ƙoƙarin magana da daɗin ƙanshin turarensa ya ziyarci ƙofofin hancinta. Da sauri ta jiyo tana washe baki, cikin ɗaga murya ta kira sunansa. Honi! Ko cikan ki bai ce da ita ba, ya saɓa ta a kafaɗarsa. Sannan ya kalli su Hashin da suka sha jinin jikinsu na ganinsa da suka yi, don babu wanda bai san Birgina Taj ba. Ko da ko a TV ne, saboda ganinsa zahiri yana da matuƙar wahala sai dai a TV. Cikin muryarsa mai amo da daɗi ya ce, me ya faru? Baki na rawa ɗaya daga cikin samarin biyun ya ce, Allah ya taimaki mai girma. Muna cikin ɗaukar fim muka ga madan ta shigo. Nan ya kwashe komai ya gaya masa, ya ɗora da faɗin, mun kira 'yan sanda amma bari na gaya musu ba sai sun zo ba. Tura baki ta jin idanunsa na yawo a kanta tana maimai da baki. Kamar baya son magana ya ba su haƙuri, suka ce ba komai. Sannan ya saka Omar ya kai Hashin asibiti. Shi kuma ya juya cikin takunsa na isa da ƙasaita ya fara tafiya. Har ya fice daga gidan Bintoto na riƙe a jikinsa. Masu tsaron lafiyarsa da wasu daga cikin masu aiki da suka bi bayanta. Lokacin da ta shigo gidan suka take masa baya. Cikin jin haushin a dake ka kuma a hana ka kuka, Hashin ya shige motarsa ya bar gidan. Ganin haka shi ma Omar ya musu sallama ya bi bayan su Bintoto. Su Raihana suka fara mayar da bahasin yadda abin ya wakana suna dariya. Dole suka tattara kayansu su ma suka tafi dan babu batun ɗaukar fim ɗin ragas kamar yadda suka fara. Matar Honi ta lalata musu aiki. Suka shiga babban falon gidan tana jikinsa bai sauke ta ba. Ya wuce hawa na ɗaya sai da ya shiga hawa na uku sannan ya sauke ta kan sofa. Ya ja baya yana ƙare mata kallo ransa a ɓace. A ransa yake hasaso wataƙila ma Hashin ɗin ya taɓa ta lokacin da take dukansa. Nan take idanunsa suka yi jajir, jijiyar kansa ta tashi ruɗu-ruɗu tsabar da ya kama sa lokaci ɗaya. Ganin irin kallon da yake mata sai ta fashe da kukan ƙarya. Cikin muryar kuka ta ce, yo ni ina na san wasan kwaikwayo suke ɗauka. Yasin ban sani ba Honi. Kwaran kwatsa dubu idan na sani na yarda aradu ta faɗo maka. Kuma ɗif ta ji sakamakon bakinsa da ya haɗe guri ɗaya. Ya san duk faɗan da zai yi mata a banza, abu ɗaya kawai zai ladattar masa da ita, kuma su rabu lafiya cikin ruwan sanyi. Amma a mamakinsa, maimakon ta fara kuka kamar yadda ta saba, sai ya ga ta fara mayar masa da martani. Hakan ya sa ya saki jikinsa ya kuma nemi ɓacin ran ya rasa. Tun suna tsaye har sai da suka zauna ya tashi yana ƙoƙarin cire kakinsa. Tsul kamar wata biranya ta dira daga kujerar kafin kuma ya nasarar riƙo ta. Ta bazama da gudu ta sauka hawa na biyu tana haki. Ya cije leɓe ɗinsa yana lunshe idanunsa. Zan kama ki ne, ya ce cikin ƙaramar murya sannan ya shige ɗakinsa. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga. Aƙalla sai da ya kwashe sama da minti 30 yana wanka. Sannan ya fito jikinsa ɗaure da tawul. Ƙirjinsa da ƙananan gashi suka yi wa da'ira sai ɗigar ruwa yake. Ga sumar kansa baƙa siɗir har kusan kafaɗunsa. Haƙiƙa Taj kyakkyawa ne na gaban kwatance. Har kama suke da jarumin ƙasar Indiyan nan Shahrukh Khan, ko ma a ce ya fi Shahrukh Khan kyau. Cikin nutsuwa ya shirya jikinsa cikin riga da wando farare na shan iska. Sumarsa sai ƙyalli take tana jan ido. Ganin har lokacin sahibarsa bata shigo ba yayi waje. Kai tsaye hawa na biyu ya sauka. Tun daga nesa ya hango ta kwance akan kujera, hannunta duka biyu riƙe da cinyar kaza. Tana ci tana kallo. Wani sabon series mai suna Ƙaddara ce daga tashar Arewa 24 ke haskawa take kallo. Irin yadda mijin ke zargin matarsa take kallo. Ga matar da haƙuri ba ta iya tanka sa, sai ma bin sa da take don ba ta son aurenta ya mutu. Wani uban tsaki ta ja tana kai cinyar kazar da ke hannunta baki ta yagi naman. Tsabar hankalinta yana kan TV bata kula da shi ba. Har sai da ya zauna yana karɓe ɗaya cinyar kazar da ke hannunta na hagu. Ta waigo a ɗan razane sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Har za ta yi magana sai kuma ta yi shiru tana tuna abin da ya faru.
Ta yi fiƙi-fiƙi da ido tana kallonsa, sai ya saka hannunsa ya ɗago ta ta zauna kan kafaɗarsa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Wa na kama?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Honey, ba zan sake ba, kaji." Hannunsa ya saka ya ja hancinta ya ce, "Me kika aikata ɗazu? Kin kyauta kenan a matsayinki na matar aure?" Kallonsa ta yi tana jin cikin tana ɗurar ruwa, musamman yadda ta ga ya haɗe rai kamar yana fagen yaƙi. Ta shiga muimui da baki tana hararar gefe. Girgiza kansa kawai yayi ya tashi tsaye da ita a jikinsa. Kuma ni dai Allah ya isa na idan mutum ya min mugunta. Sarai ya ji ta amma sai ya yi mata banza. Dan ya ci alwashin koya mata hankali ta hanyar da ba za ta sake fita ba tare da izininsa ba, bare kuma har ta je ta yi faɗa da namiji. Wayyo ni wayye kaina, na shiga uku. Wayyo gwaggota, Honey ka sauke ni nace. Yasin, ni ba zan iya ba tunda na ce ka yi haƙuri aiko. Yo ni ina na san wasan kwaikwayo suke ɗauka. Duk irin ihun da take masa bai sauke ta ba. Yana shiga ɗaki ya kulle ƙofar da key, sannan ya saka key ɗin cikin aljihunsa. Kamar wanda ya ɗauki tsumma haka ya cillar da ita kan gado. Cikin zafi-zafi ya fara cire kayan jikinsa. Ganin dai da gaske yake, tuni idanunta suka raina fata. Take kuma ta fashe da wani irin kuka, musamman da ta tuna irin wahalar da take sha duk lokacin da ya kusance ta. Duk da yana ɗaga mata ƙafa, don yau watanni 3 kenan da tarewarsu, amma bai fi sau huɗu suka yi mu'amala ba. Sau ɗaya a gidan Mami, sai kuma bayan ta cika sati ɗaya da tarewa, da kuma bayan wani lokaci. Sabida yanda yake jin tausayinta, duk da shi ɗin yana ɗaya daga cikin mazaje masu buƙata. Daga shi sai gajeren wando ya haura gadon. Tana ƙoƙarin guduwa ya yi mata riƙo ba na wasa ba. Cikin zafin nama ya shiga kissing ɗinta kamar ba gobe, yana kuma aika mata saƙonni masu wuyar fassarawa. Har lokacin kuka take, don ita kaɗai ta san irin azabar da take ji idan yana mu'amalar aure da ita. Fita hayyacinsa yake, don akwai ranar da sai da numfashinta ya fara shiɗewa, sannan ya ɗaga mata ƙafa. Ai ko tun daga lokacin bata sake yarda da shi ba. Idan ya matsa ta ce ita ta gaji da auren, kawai ya mayar da ita inda gwaggonta. Da ƙyar ta ƙwace bakinta ta ce, "Na gaya maka jinin biki nake, ka ƙyale ni." Wani ƙaramin murmushi ya suɓuce masa jin wai jinin biki take. A ransa ya ce, "Very soon za ki jinin bikin." Sannan ya ci gaba da abin da yake. "Wallahi Honey, wuta balbal idan ka sake yi min irin abin nan na ranar. Kuma ka san ni marainiya ce, idan ka cuce ni sai Allah ya saka min. Honey, babu kyau zaluntar maraya." Wayyo Allah na, wayyo ni, wayyo gwaggota. Duk maganganun da take faɗa yana jin ta, amma ba shi da lokacin ta yanzu, tunda dai shi ya san ba saɓon Allah ya yi ba. Duk irin kuka da kalolin magiyar da take masa sai da ya yi abin da ya niyya. Bayan awa 2, buɗe ƙofar ban ɗaki ya yi, Bintoto na riƙe a hannunsa. Har lokacin kuka take wanda kana gani ka san zallar kukan shagwaɓa ne. Ajiye ta ya kan dressing mirror, ya kunna hand dryer ya fara busar mata da sumar kanta. Fuskarsa take kallo a mirror, sai kallonta yake cike da shauƙin soyayya. Ita kuma tana bin sa da kallon jin haushi. Kuma ta ƙudurta a ranta yau gurin gwaggonta za ta kwana, tunda shi ya bar santa. Sai da ya shirya ta sannan shi ma ya fara shirin jikinsa, don lokacin sallar la'asar ya kusa. Fita ta yi ta sauka ƙasa, kai tsaye kuma ta buɗe ƙofar da za ta sada ta da garden ɗin gidan, wanda babu abin da bai ƙunsa ba, tun daga kan shuke-shuken furanni da 'ya'yan itatuwa. Daga can gefe akwai swimming pool, ruwan cikinsa kamar an saka gold a ciki tsabar yanda suke ƙyalli. Tsuntsaye ƙanana da manya sai shawagi suke suna kuka mai daɗin sauraro. Ƙarƙashin wani rumfa ta nufa, sai ga wani ɗan ƙaramin keji wanda aka ƙera a zamanance, don har wata ƙaramar na'urar fitar da sanyi da kuma ƙwan lantarki yana da. Tun da kazar da ke ciki ta ganta, ta fara kuskus tana ƙoƙarin son fita tana kaɗa fika-fikinta. "Ai na san ke ma kin gaji da gidan nan tunda ana cutata." Bayan ya ce ba zai sake yi ba, sai na ƙara girma. Amma shi ne, ta yi shiru ta kasa ƙarasawa, idanuwanta na zubar da ƙwalla. Duk da bata ji irin zafin da take ji a da ba, amma jimawar da ya sa duk jikinta ciwo yake mata, musamman ma ƙirjinta daban da ƙirgan dangi babu abin da take da. Amma a haka yake sanin yadda ya motsa su. Ɗaukar kazarta ta yi sannan ta samu ɗaya daga cikin kujerun shan iska ta zauna. "Haba yo ni ina zan iya wannan lalata? A ce tun ɗazu a gama girki abu ya ci tura, to ni ba zan iya wannan shiririta da son jikin nan irin naku na 'yan birni ba. Bari ƙarami ya dawo na tashi, ni gobe zan koma ƙauye tunda an fara mun kora da hali, ni da gidan ɗana." "Dama ai ba tun yau ba na fahimci irin baƙin halinki. Yo ba dole masu aiki su ƙi zama ba, dama Maimunatu ke da ƙoƙarin aikin, yanzu kuma ta yi aurenta. Mai gado ke mai gado." "Na'am," Bilkisu ta ce tana ƙoƙarin zama. "Je ki haɗa min kayana, kamar yadda na zo haka zan koma." Da mamaki Bilkisu ta ce, "Gwaggo, kina nufin ƙauye za ki koma?" "Babu shakka, don ba zan zauna baƙin cikin uwarku ya kashe ni ba." "Yo Allah na tuba, ai gari da yawa maye baya cin kansa." Sai kuma ta yi shiru tana tuna idan fa ta tafi dole sai ta bar Bintotanta. Kamar wadda aka daka sai kawai ta fashe da kuka irin na tsoffi. Ta yi ƙasa da murya tana kallon Bilkisu da ke kallonta cikin mamaki, tana kuma ƙoƙarin danna dariyarta. Sai da ta yi ƙasa da murya ta yakito Bilkisu da hannu.
Gwaggo ikon Allah, cewar Bilkisu tana sakin ƙaramar dariya. Yo dama ni ikon ubanki ce? A to Allah ya baki haƙuri, ni bari in je in haɗa miki kayanki tun dare bai yi ba. Ta yi maganar da biyu tana kuma ƙoƙarin tashi, don ta san halin tsufa ne kawai, babu inda za ta tafi muddin ba tare da Bintoto za su koma ƙauyen ba. Ita kuwa tana ƙoƙarin tashi, Gwaggo ta mayar da ita ta zauna tana muzurai. Ana cikin haka Usman ya shigo, ya yi tozali da Gwaggo, ita kuma ta hau ta shiga zuba masa kwakwazo. Har dai ta sauko sannan suka koma fira. Bayan Bilkisu ta je ta kawo mata tuwo da miyar taushe. Mami da ke tsaye sama har tana jin daɗi za ta rabu da jaraba. Jin ta fasa tafiya ta ja ƙaramin tsaki ta shiga cikin ɗakinta. Sai da ta kulle sannan ta kira Shafa a waya don su sake nazarin hanyar da za su samu wani boka. Don wancan kan ya ce ba zai iya raba auren Tajo da Bintoto ba. Bintoto sai da ta tabbatar ya tafi masallaci, ta yi saurin komawa ciki hannunta riƙe da kazarta. Hawa na biyu ta tsaya, ta shiga ɗakinta, cikin sauri ta saka hijabin sallarta, sannan ta ɗauki kazarta ta fito harabar gida. Dake masu gadin mafi yawa musulmai ne, shi yasa bata same su ba. Jane kuma baya gurin, da alama ya ɗan zaga ne. Kamar wata ɓarauniya haka take tafiya tana sanda, ganin babu ko alamarsa ta kwasa da mugun gudu. Dudu layi biyu ne ya raba gidanta da gidan Daɗi, shi yasa bata yi doguwar tafiya ba ta ƙarasa gidan. A'a, uwar masu gida, ke ce da yamman nan? Baba mai gadi ya ce yana washe baki, don mutuniyarsa ce sosai. Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi ta sake riƙe kazarta da ke ƙoƙarin sauka ƙasa. Ni yaji na yi. Ta ce tana sake tura baki tana kuma hararar gefe. Mun shiga uku, yaji kuma? Wa ya ce miki ana yaji yanzu? A cewar Maimunatu tana tafiya da ƙyar. Hakika aure ya karɓe ta, kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin kwanciyar hankali, don ta ƙara ƙiba sosai. Ya zamana ko tafiya take nishi take fitarwa. Haka kawai sai na zauna ya kashe ni, ta yi magana ƙasar ranta, tana sake cinno baki gaba. Maimuna ta kama hannunta suka shiga babban falon gidan. A ranta tana dariyar shirmen Bintoto. A'a, ga amarya da kanta kuma uwar gida mai capacity a gidan Yaya Honi. Ka ga matar Honi, Bintoto ɗiyar Gwaggo. Usman ya yi magana cikin zolaya. Nan take ta washe baki ta ce, na baka ɗan mutum da uwarsa. A'a, gaskiya ni ba wannan nake so ba. Yanzu dai ina Yaya Honi, na ganki ke kaɗai. Sai a lokacin ta tuna abin da ya kawo ta. Nan take ta ɗaure fuska, sannan ta ajiye kazar ta ƙasa. Ta ja baya kamar mai shirin dambe. Sannan ta ɗaura hannu a ka, ta kuma kurma ihu kamar mai aljanu, haka ta faɗi ƙasa tana birgima. Cikin mamaki daga Usman har Bilkisu da Mami da Jidda suke kallon ta cikin zallar mamaki. Maimuna kam zama ta yi tana kallon sarautar Allah. Bata gama kashe su da mamaki ba, sai da ta fara kuka tana birgima. Tun daga tsakiyar falon sai ta dawo ƙarshe. Wayyo gwaggota, wayyo ni, wayyo kaina, Yasin ni na gaji. Wayyo ni, wayyo kaina. Da bala'in gudu Gwaggo da ke ban ɗaki ta fito zani a hannu. Garin sauri ta faɗi ƙasa tim. Amma bata ko damu ba ta sake miƙewa. Ganin yadda ta ga Bintoto ita ma ta yi zaman 'yan bori, ta fashe da kuka irin na tsofaffi. Yo ni ina zan iya da wannan bala'in? Maza yi shiru Bintoto, gaya min me ya miki, dukan ki yayi? Ta ƙara magana tana tattaɓa jikinta bayan ta samu nasarar riƙe ta da ƙyar. Sai da ta ƙare ma Gwaggo kallo ta ƙasan ido sannan ta tura baki ta kuma sake langwaɓe kai kamar ƙadangaren da aka saka a ruwan zafi. Yi shiru maza, gaya min abin da Tajo ya miki. Yo Allah na tuba, ko ƙarami ubansa ya isa ya saka ki kuka na bar shi, balle kuma shi. Yo ni ina zan iya jure ganin kina kuka. Yo ai ko kakanki marigayi baban ƙarami zan iya faɗan sati ɗaya da shi. Ta kai ƙarshen magana ta tana sake fashewa da kukan tuna marigayi mijinta da ta yi. Tsit su Usman suka yi kamar ruwa ya cinye su. Mami kuwa wani daɗi ya cika ta. Tana fatan Tajo sakin ta yayi. Jidda ma ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. Ko dai Tajon ne ya mutu? Gwaggo ta ce tana sake ɓare baki kamar ƙofar Wambai. Tura baki Bintoto ta yi ta kuma ɓata rai. Jin Gwaggo ta yi wa Honi ɗinta kiran mutuwa. Sai da ta murguɗa baki sannan ta ce, yo ni yaji na yi. Usman da Bilkisu suka sheƙe da wata muguwar dariya. Hatta Maimuna da ta san zancen sai da ta dara. Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wai har na ji dama dama. Yo Allah na tuba, aikin zo kenan kuma ba za ki koma ba sai kin huta. Yo ai dama ƙarami ne ya matsa sai kin tare tun yanzu. Dadi da ke tsaye bakin ƙofa ya ƙarasa shigowa yana murmushi, musamman da ya ji abin da Gwaggo ta ce, wai shi ya matsa ta tare, bayan ita da kanta ta ce ba za su sake kwana gidan ba sai sun tare a ranar. Kamin ma ya samu zarafin magana tuni Gwaggo ta tashe ta, ta kama hannun Bintoto suka shiga ɗakin ta, amma fir ta ƙi tashi, wai ita ta gaji, Gwaggo ta goya ta. Aiko jikin Gwaggo har rawa yake, ta duƙa Bintoto ta haye bayanta, sai dai tashi ya gagara, dan sai ta yunƙura za ta tashi ƙafarta ta zame ta koma ta zauna dirshan. Hakan ba zai hana ta sake duƙawa ba, tana cije baki. Sai a karo na kusan biyar sannan ta iya daddagewa ta tattara iya ƙarfinta ta miƙe tsaye da Bintoto.
Tana nishi tana komai ta fara tafiya har suka shige ɗakin Gwaggo da ke ƙasa. Su Usman banda dariya babu abin da suke. Dadi kuwa kallonta yake cikin tausayi sabida jikin tsufanta, amma babu damar magana don akan Bintoto za ta iya masa kuka ko ta ce baya ƙaunar Bintotonta.